Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Za ku saurari tafsirin Qur'ani mai girma daga bakin Sheikh Malam Mustapha Abu Musab da mai ja masa baki Malam Jafar Babangida. Ku ci gaba da kallon mu a cikin wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna, sannan ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin Ramadan, wanda yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 3, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, jiya mun kammala Suratul Hashri, ƙarshen ita wannan sura. A yau insha Allahu za mu shiga Suratul Mujadala, wanda wannan sura, Suratul Mujadala, ita ma tana daga cikin surori wanda suke madaniya, tana da ayoyi guda 22 insha Allah. Kafin sannan, jiya akwai tambaya da wani bawan Allah ya rubuto, lokaci ya cin mana ba a ba shi amsa a jiya ba, to za mu buɗe da tambayar. Tambayar shine aka ce, menene sahihanci kissar matar da ta je wajen Annabi Musa alaihi salam tana neman haihuwa, ma'ana ya roƙa mata Ubangiji ya ba ta haihuwa saboda ba ta haihuwa, ta ɗau shekara shekaru ba ta haihuwa. To sai da ƙarshe dai ya mata addu'a. To kissa ba haka take ba, aka ce wani malami ya mata addu'a. Yadda kissar take shine, ya kasance ana ba da labarin cewa wata mata ta je wajen Annabi Musa alaihi salam domin ya mata addu'a Allah ya azurta ta da samun ɗa. To sai Allah ya ba da labarin cewa Allah ya rubuta ita a ƙima ce, Ma'ana wacce ba ta taɓa haihuwa ba, ko da an roƙa Allah ya ƙaddara ba za ta haihu ba. To matan nan ta ringa naci, ta je ta dawo, ta sake zuwa, ta je ta dawo, tana ta naci wajen Annabi Musa alaihi salam akan ya roƙa mata Allah ya ba ta haihuwa. To daga ƙarshe to sai Annabi Musa alaihi salam ya roƙa mata Ubangiji. To sai Allah ya amsa, duk da cewa amma ya ce mata Allah ya kaddara tana da cikin aqiman wacce ba za ta taɓa haihuwa ba, shine aqiman. Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u inasan, zukuran wa inasa ko, wa yaj'al man yasha'u aqiman. Bayan ce yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukur, sai a sanya wanda Allah ya so ya zamto baya haihuwa. To ita wannan baiwa Allah ajuza ce, tsohuwa ce, har ta tsufa ma. To da ƙarshe sai ta zo bayan wani lokaci mai tsawo, sai Annabi Musa alaihi salam ya ganta da ɗa a hannunta. Sai ta ce ai ta je ta ci gaba da roƙon Allah subhanahu wataala, tana ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, tana kiran Allah ya Rahimu, kai mun, ma'ana cikin rahamarka da kuma jin kanka ka bani haihuwa. To sai Allah ya bata. Wannan kissa kissa ce wacce ta take tana daga cikin kissoshin da ba su inganta ba, wanda ba ta da asali a cikin littattafan hadisi ingantattu ko kuma asar wanda ake la'akari da su ko kissoshi wanda suke ingantattu. Tana da cikin kissoshi, kamar yadda malamai suka ce, maudu'a gariba ma, wanda ba a same ta ba. Duba duk da kissar tana yaɗuwa da yawa a wajen mutane, musamman a tawasul ijtima'i, social media da sauran wajaje ana yaɗa ta, wanda kissa ce ba ingantacciya ba. Domin abin la'akari shine, mulahaza shine, an zo ta roƙi Annabi Musa alaihi salam akan a roƙa mata Allah a canja abin da aka kaddara mata. Ba wai dan Allah ba zai iya ba. Idan aka rubuta abu, aka riga aka rubuta shi a lauhul mahfuz ko kuma kaddaran mutum, to ba zai taɓa canjawa ba. Wai dan Allah ba zai iya canja ba. To kaga ana an nuna cewa Allah ya canja abin da aka rubuta mata na kaddara, wanda kuma garibu ne. Saboda haka kissa ce tana da cikin Isra'iliyat, wasu ma suka ce mawdu'a ta ƙarya, bata inganta ba. Domin abin da ake so a nuna maka shine wai suna Rahim ko ya Rahimu da take kira. Eh, suna Allah Rahim suna ne mai jin kai. Allah zai iya biya maka buƙatar ka da abin da kake so. Allah dan tausayin ka da rahamarka ka biya min buƙata ta kaza, wannan ba laifi. Amma kuma abin da aka rubuta aka kaddara maka ba makawa sai ya same ka. Hadisin Ibn Abbas ya faɗa, anna ma asabaka lam yakun li yukhdi'aka wa ma aqda'aka lam yakun yusibaka. Kaga wannan hadisi ne ingantacce. Abin da zai same ka to dama an rubuta, ba zai taɓa kuskure maka ba. Abin da ya kuskure maka an rubuta dama ba zai taɓa samun ka ba. Rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf. An ɗauki alƙalma, takardu sun bushe. To wannan kisa ba ingantacciya ba ce, ko da an ganta tana yaɗuwa cikin social media da kuma sauran kissoshi ko masu tafsiri da suke bayarwa, bata inganta ba. Ba ta daga cikin kissar da ake la'akari da ita. Bayan ta zo wajen Annabi Musa ya gaya mata Allah ya kaddara ba za ta haihu ba, sai ta kuma ta ringa ya Rahman, ya Rahim, ya Rahim, ya Rahim. Sai ya ganta bayan lokaci mai tsawo da ɗan, shine sai ta ce ga abin da ce. An fahimta ko? A dinga la'akari da kisoshi wanda suke ingantattu, wanda suka zo suka inganta. Mulahaza, akwai kisa da ta zo a cikin Alkur'ani ta matan nan da ta je wajen Annabi Musa, ibnatu Shu'aib ko, a cikin suratul Qasas da aka yi magana, waja'atu idahuma tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajzaka ajra ma saqaita lana falamma ja'ahu wa qassa alayhi alqasasa qala la takaf najawta min alqawmi zalim. Kaga wannan daban kissa yar Annabi Shu'aib kenan. Wannan duk mun zo tafsiri za mu ba da wannan kissar insha Allah. A yau za mu buɗe suratul Mujadala insha Allah.
أعوذ بالله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Mujadala madaniya ce, tana da ayoyi guda 22. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah yake cewa qad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji, qaulan lati tujadiluka, zancen wacce take jayayya da kai, mujadala da kai kenan ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, fi zawjiha, game da mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara wajen Allah. Za mu ji kissar abin da ya faru na zihari. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin muhawarku. Allah yana jin muhawarku wannan matar da kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah sami'un basir, lallai haƙiƙa Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Wallazina yuzahiruna minkum, waɗanda suke yin zihari daga cikinku, min nisa'ihim, daga matansu, ma hunna ummahatihim, su ɗin ba iyayensu ba ne mata. In ummahatuhum, kadai iyayensu mata, illalla'i waladnahum, su ne waɗanda suka haife su. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli, Allah ya ce haƙiƙa su suna faɗar zance wanda yake abin kyama, shine munkaran min alqawli, abin kyama daga cikin zance, wa zuran, da ƙarya. Wa inna Allah la'afuwun ghafur, kuma haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai afuwa ne kuma mai gafara ne. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, waɗanda suke zihari ga matansu, summa ya'uduna lima qalu, sannan su dawo zuwa ga abin da suka faɗa, suka janye wannan ziharin kenan ta hanyar neman attempt da kuma niyyar kusanta iyalinsu kenan. Fata hariru raqabatin, to za su yanta baiwa, min qabli an yatamasa, tun kafin su kusanci juna su biyun, tun kafin su shafi juna miji da matar. Zalikum tu'azuna bihi, wannan shine ake muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah Mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne, ko kuma Allah mai ƙididdige abin da kuke aikatawa ne. Faman lam yajid, wanda bai samu ita baiwa ɗin ba, fasiyamu shaharaini mutatabi'aini. Ku dinga kashewa, sai ku sa caji, ku sa caji ko kashe ta. Faman lam yajid, wanda bai samu ba ita baiwar da zai yanta, fasiyamu shaharaini, to sai ya azumin wata 2 mutatabi'aini a jere, min qabli an yatamassa, tun kafin su shafi juna miji da mata. Faman lam yastati, wanda bai sami ikon yin azumin ba, fa it'amu 60 miskinan, to sai ya ciyar da miskinai guda 60. Zalika, wannan ya kasance ne tu'minu billah, dan ku imani da Allah, wa rasulihi, da manzansa. Wa tilka hududullah, kuma waɗannan iyakokin Allah ne. Walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. A cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mujadala, wanda akwai hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda jinsa ya yalwaci dukkanin saututtuka. Domin mujadala mai jayayya ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, tana masa magana game da mijinta a nahiyar wani gida, ma'ana a gefen gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ina jiyo sauti dai amma ba na jin abin da take faɗa, in ji na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Shi ne aka ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Haƙiƙa tabbas Allah ya ji zancen wannan matar da take jayayya da kai game da abin da ya shafi mijinta, shine mujadala din. To lallai aka ce tabaraka wa ta'ala, tabarakal ladzi aw asami'ahu kulla shay. Sarki ya tabbata ga Allah wanda jinsa ya yawaci dukkan komai. Ya ji zancen Khawla binti Sa'alaba, ita ce wannan matar wanda zancen ya kuya, tana sirrantawa, tana tattauna da manzo Allah. Na Aisha ita bata ci ba, ta kawo ƙara wajen manzo sallallahu alaihi wasallam game da mijinta. Ta ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, mijina ya cinye min mai ƙuruciyata, sannan mun zauna da shi har sai da shekaruna suka ja muna tare da shi. Daga ƙarshe kuma na kawo ƙararsa zuwa gare ka a ga abin da yake faruwa. Sun ɗan samu saɓani, har ya gaya mata wannan magana, ya ce anti ka zahari ummi, ko ke kaman bayan mahaifiyata kike a haramci. To da ya gaya mata wannan magana, sai Allah ya ce lalle ya ji wannan maganar wannan matar da ta kawo ƙarar mijinta Aus bin Samit, shine mijin. Wanda menene zihari? Zihari shine mutum ya siffanta matarsa da ɗaya daga cikin wanda suka haramta a gare shi, kamar mahaifiyarsa, kamar ‘yarsa, kamar yayarsa, kamar ƙanwarsa da makamancin haka. Shine ka siffanta matarka da irin waɗannan, ka ce wa matarka hannunta kamar hannun mahaifiyarka yake a haramci, ko hannu ko baya ko ciki ko ƙirji ko waye ko kanta, ka ce hannunki kaza ne haramun ne a gare ni kamar yadda hannun mahaifiyata ya haramta. To shine zihari, ka siffanta matarka da ɗaya daga cikin wanda suke sun haramta a gare ka, ka aure su ko ka kusanci su. Idan aka yi irin wannan zihari a da lokacin jahiliya, mace ta haramta ga mutum kwata-kwata. To sai musulunci ya zo ya ce ba ta haramta ba, sai dai za a yi punishment ɗinsa, zai yi kafara. Shine za mu ji kafara ɗin kamar yadda muka karanta a cikin ayoyin. Za a iya kafara, mutum ya dawo ya ci gaba da kusantar matarsa. Idan mutum ya yi zihari ba saki ba. Idan mutum ya yi zihari ba a lissafa shi a matsayin saki, saɓanin da. Sai dai za a ce ba zai kusanci matarsa ba sai ya yi kaza, fata hariru raqaba, ya yanta baiwa. Idan bai samu ba, fa id'amu sittina miskina, ya ciyar da mutum 60 miskinai. To in bai samu iko ba sai ya azumi, ko in bai azumi shine na biyu. In bai iya azumin ba na wata 2 a jere, To sai ciyar da miskinai guda 60. Wannan shine kafarar zihari din in zai dawo ya ci gaba da kusantar matarsa. Wannan shine zihari. Sannan akwai ziharin da yake zai iya halatta, kamar misali ka ce matarka bayan ta kamar bayan mahaifiyarka yake a watan Ramadan, iya watan Ramadan ka ba da kaidi, ko ka ce bayanta ko jikinta ko waye, wanda Ramadan yana wucewa shikenan ta halatta a gare ku. Bayan wanda ya zama to muqayyad kenan. Akwai mutlaq wanda zaka ce kaza irin wancan, ka ce bayan matarka ko hannun matarka ko kafan matarka ko fuskan matarka ka kalle ta haramun ne, kamar yadda mahaifiyarka take haramun a gare ka, ko ƴarka ko yayarka ko ƙanwarka. Shi za a irin wancan kafara. Amma in ka ce matarka haramun ce hannunta a gare ka ko kafarta a iya watan Ramadan ko Sha'aban ko waye, to wannan iya watan ta haramta, yana wucewa shi. An gane bambancin? Shine zihari wanda ake magana ana za mu ji ruwayar. Sannan akwai ila'i, shi ma yana kusa da wannan. Me ila'i? Ba san ila'i ba? Kwa karanta a fiƙi? Ai da an karanta a fiƙi, dai ku karanta fiƙi da an karanta wannan ila'i, zihari ko duk akwai su mana. An gane ziharin? To ila'i shi kuma shine mutum ya ce matarsa, ya ƙaurace matarsa, ya ce ba zai kusance ta ba. A da lokacin jahiliya shine mutum ya ce shekara guda ba zai kusanci matarsa ba, shine ila'i. To sai musulunci ya zo ya sanya me a wani limit a cikin Abakar ba ka karanta ba, lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'at ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur. Shine ila'i. Waɗanda suka yi ila'i ga matansu sai aka ce za a ba su, za su zauna wata 4. Iya wata 4 shine deadline da aka bayar. Mutum ya ce ya yi fushi da matarsa, ya ƙaurace matarsa, ba zai kusance ta ba iya wata 4. In ya kai wata 4 to za a zo a kirawo shi: me kake nufi da wannan matar taka? Saki kai mata? Shikenan ta tafi gidansu. Ko kuma in ba saki ba ne, ko ma ka ci gaba da kusantar ta, domin ya wuce haddin shari'a. Shine ila'i. Kai ya wuce wata 4 zuwa ƙasa. To shine wannan deadline ko kuma haddi na ila'i, wata 4 ne. Mutum ya ce ya rantse ba zai kusanci matarsa ba, an gane ko, tsawon wata 4 zuwa ƙasa, kai ya wuce wata 4. In aka kai hudun bai dawo ba, to za a neme shi: me kake nufi da wannan ila'i? Sakin matarka kai? Shikenan sai ta tafi. Ko kuma a'a, in baka sake ta ba dole ka dawo da ita, kai ya wuce wannan wata 4. Shine bambancin ila'i. Kun gane? Eh, za ta zauna a gidansa. Ai ba saki ba ne shi ma, da ba saki ba ne. Mazalla yayi wa matansa ko, sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya kaurace musu, za mu zo mu karanta a surorin da suke gaba, wata guda ko wata guda ya kaurace gaba ɗayansu daga gidan ba. Da ya dawo 29 suka ce ai bai cika wata ba ko. To kaga abin da dago suka yi ce ai to ai wata a dama 29 ne ko 30. An fahimta? To zihari shine muke magana yanzu. Mun ji na farko, ko dai mutum ya siffanta matarsa da ɗaya daga cikin wanda suke haramu a gare shi mutlaki, ko wanda yake sakakke, ya ce matarsa ta haramta, bayan ta kaman bayan mahaifiyarsa ne ko bayan yarsa ne a haramci. To in yayi wannan, haramun ne matarsa ya kusance ta sai ya bi wancan kafara ne, ko dai yanta baiwa, ko ya azumin wata 2 a jere, ko ya ce da miskinai 60, sannan za ta halatta kuma a gare shi. Ko kuma a'a, ila inda zai ba da limit, ya ce iya hara wannan matarsa bayan ta haramun ne a gare shi iya Ramadan ko iya Sha'aban. To in ya wuce Sha'aban shikenan, Ramadan ya wuce sai dawo. Akwai ila'in kuma da zai ce hannun matarsa haramun ne a gare shi ko bayanta ko kafarta, kuma yana nufin saki. In yayi wannan shikenan saki yayi, yayi saki yayi. Ya ce haramun ne hannun matarsa kamar yadda haramcin hannun yarsa yake, kuma yana nufin saki, shikenan saki yayi. An gane bambanci ko? Saboda haka dole a kiyaye irin waɗannan abubuwa a musulunci. Kisa ake bayanin su da yawa. Za ga wasu na irin wannan kwamacala a gidajen auren su, wasu ma sun haramta wa juna amma kuma ba su sani ba. To shine kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. A wata mata ta zo wajen Sayyidina Umar Wanda ita ce ake ce mata Khawla bintu Sa'alaba. Ita wannan mata kenan da take wajen manzo Allah ta kai ƙaran mijinta. To da ta zo lokacin Sayyidina Umar, a lokacin yana tafiya tare da mutane, to sai ta tsai da shi, sai ya tsaya ya kusanto wajenta, ya ba ta attention gaba ɗaya, yana sauraron ta, ya karkato da kansa, sannan kuma ya tsaya yana sauraron ta har sai da ta gama buƙatar tattaunawa da shi, sai ta juya ta tafi. To sai wani mutum ya ce, ya amiral mu'min, wannan matar ta tsare ka, ga mutane mazaje na Quraysha suna jiran ka, amma tsohuwar mata ta zo ta tsare ka ana cikin tafiya, ga al'umma can tana jiran Quraysha. Sai ya ce, wai hak, wala tadri man hazihi? Ya ce, kai can baka san wace ce wannan matar ba? Ya ce, eh, ni ban san wace ce ba. Sai ya ce, wannan matar fa ita ce Allah ya ji kararta, ya saurari kukanta da ta kai tun daga saman bakwai. Wannan karar da ta kai Allah ya ji karar mijinta, ai aba girmamawa ce, baka san ita ba ce? Ita ce Khawla bintu Sa'alaba. To saboda haka sai Sayyidina Umar yake ce masa, wallahi da a ce wannan matar ba ta gama buƙatar ta ba, ta yi ta yi har sai har ta kai dare, sai na tsaya na saurare ta, ta gama biyan buƙatar tattaunawa da ni, sannan zan juya in tafi. Saboda haka sai ya gaya masa muhimmanci ita wannan Khawla bintu Sa'alaba, ita ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. An gane ko? Na'am, me ko ita wannan Khawla? Eh, ina tunanin ko zan kawo ruwaya zuwa gobe insha Allah. To wannan a ƙarƙashin wannan aka ce ya zo a ta ruwayar ta Abdullahi bin Salam da Khawla bintu Sa'laba ta zo game da mijinta shi Aus bin Samit kenan. Allah ya saukar da cewa ta kasance a wajensa, ita Khawla ɗin ta ce mijinta Aus bin Samit mutum ne tsoho, sannan mai yawan shekaru, ɗabi'unsa sun munana a lokacin. Kuma wata rana sai ya shigo wajenta, to sai ta je ta gaya masa wata magana, suna tattaunawa, sai ya fushi da ita, sai ya ce, ke daga yanzu ma anti alayya ka zahari ummi, daga yau ke kamar ma haramcin da kike a gare ni kamar bayan mahaifiyata ne, tafi. Sai ya gaya mata wannan magana saboda ɗan fushin da ya yi, suna tattaunawa da ita. To sai ya fita ya je ya gama bukatunsa da uzurinsa, sai ya dawo ya shigo wajenta. To da ya shigo sai ya neme ta, yana so ya kusance ta, sai ta ƙi, ta ce a'a, ba zai yi ba, na rantse. Saboda haka sai ta rantse. Kaula take cewa, ta ce bayan duk ka faɗa abin da ka faɗa, kuma ka zo yanzu ka ce za ka yi wannan abu, ba zan yadda ba har sai Allah ya saukar da hukunci da manzansa cikin tsakanin abin da ya faru ni da kai. Saboda haka bayan wani lokaci sai ta haɗa kayanta, sai ta tafi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, take ba shi labarin ga abin da yake faruwa. To da ta je bayan sa aka yi ma a ruwayar, kafin ta tafi ma sai da ta je wajen wata makociyarta ta ari kayan da za ta sa, da ta sa sai ta fita ta je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ta zauna a gabansa, sai ta gaya masa duk abin da ya faru tsakaninta da mijinta, ya kwatanta bayanta da kwatankwacin bayan mahaifiyarta, kuma gashi ya zo yana neman ya kusance ta, ta ce a'a. Sai Allah ya saukar da hukunci, da haka ta kawo ƙara. Saboda haka sai manzo Allah ya ce mata, to bayan ta ce masa ai ta kawo ƙararsa, ɗabi'unsa ba su da kyau, sun munana yanzu saboda girma da waye. To za ya ce, ya ke Kaula, Ibnu ammiki shaykhun kabirun fattaqullaha fi. Mazala ya ce wannan ɗan ammin naki mutum ne fa tsoho mai shekaru, ki ji tsoron Allah game da shi, ki ji tsoron Allah game da shi. To a daidai wannan lokaci ta ce ban bar wajen manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam har sai da aka saukar da aya alqur'ani, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Lallai tabbas Allah ya ji zancen wannan matar da take mujadala da kai Take jayayya da kai, tattauna da kai game da mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara zuwa ga Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji muhawararku. Inna Allah sami'un basir, lalle Allah mai ji ne dama kuma mai gani. To lalle ya ji wannan muhawarar, ta ce mijinta kaza kaza kaza, yana mata kaza. To sai aka saukar da aya gashi. To me hukuncin wannan da ya aikata? Kaga ta yi hikima ko? Sai ta je wajen manzo Allah ta ce, a'a, ni ko zan yarda ba sai na ji na wuji hukuncin Allah game da wannan abin da ka faɗa. To me sai manzo Allah ya ce da ita, ki je ki umarce shi ya yanta baiwa. Sai ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ai ba shi da baiwa da zai iya yanta, talaka ne. To sai ya ce, ki je ki ce azumin wata 2 a jere ba tare da ya sha ba. Sai ta ce, ya ma'aikin Allah, ai mutum ne tsoho mai yawan shekaru, baya iya yin azumi saboda tsufa. To sai ya ce mata, ki je ki ce ya ciyar da mutane 60 miskinai, wiskan min tamr ko, ya ciyar da su, kuma kowane miskini za a bashi a muddin nabi guda ɗaya, shine yadda ake bayarwa. Sai ta ce, ya ma'aikin Allah, ai ba shi da wannan, shi ma ba abin da yake da shi, ba zai iya yanta baiwa ba, sannan ba zai iya azumin wata 2 a jere ba, sannan ba zai iya ciyar da miskinai guda 60 ba. Sai ta ce, sai manzo Allah yake cewa, to mu za mu taimake shi. Sai ba da wani awo na dabino, ya ce gashi. Ita ma ta ce, bari in taimaka in haɗa da nawa. Sai ta haɗa, sai aka kai masa. Ya ce, lallai kin yi daidai, kin kyautata, tafi da shi ki je ki bashi ya yi sadaka. Saboda haka manzo Allah ya ce, ina miki wasiya da ɗan amminki alkhairi, suna da dangantaka, ɗan amminta ne ta aura. Ya ce, ina miki wasiya ki kiyaye alkhairi, faɗi komai akan sai alkhairi, ki ci gaba da haƙuri da shi. Kaga wannan shine matakin idan mutum ya siffanta matarsa da wani sassa, ma'ana sassan jiki na ɗaya daga cikin matan da suka haramta a gare shi, ba wai ya ci banza, ko babarsa ko ƴarsa ko ƙanwarsa ko yayarsa, matar dai da ta haramta ya aure ta, sai ya kalli matarsa ya ce, ya ke matata, ko ya ce mata, ya ke matata, ke ɗin hannunki ko ƙafarki ko bayanki haramun ne a gare shi kamar yanda bayan mahaifiyarsa ya haramta a gare shi. To in ya faɗi wannan ya zama zihari, shine ake magana. Har sai ya yi kafara, in akwai bayi ya je yanta bayi, in babu ko bai samu ba, bai da halin yanta baiwa, to sai ya zo ya azumi na wata 2 a jere ba tare da ya sha ba. In ya sha ya rushe, sai ya canja, inda ba na uzuri ba. An gane? Idan bai iya yin azumi ba saboda yana da uzuri ko baya daga cikin wanda suke iya yin azumi a shari'a, to sai zai ciyar da miskinai guda nawa? Guda 60, ya ciyar da su abinci. Kuma kowane miskini zai ba shi muddin nabi guda ɗaya. An san muddin nabi ai ko? To zai ba shi wannan. Akwai bambanci da kafarar rantsuwa da kuma kafarar wanda ya kusanci matarsa lokacin da rana da azumi. An gane? Wancan kafarar rantsuwa aka ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tu'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahrir raqaba. Wanda ya rantsuwa ya ce wallahi sai na yi kaza ko wallahi ba zan yi kaza ba, kuma sai ya zo ya karya rantsuwa, ya je ya aikata abin da ya ce ba zai yi ba, ko kuma wallahi ba zai kaza ba kuma zai ya zo ya yi, kaga ya karya rantsuwarsa ko? To fa kafaratu it'amu asharati masakina, kafararsa shine ya ciyar da miskinai ashara 10, aw kiswatuhum, ko ya tufatar da su riga da wando da komai, mutum miskinai guda 10. An ba shi zaɓi ta khiri ne, au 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 ko au tahriru raqaba, ko ya mai yanta baiwa. Shine kafarar rantsuwar mutum. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wa hafazu aymanakum. Wannan shine kafarar rantsuwar ku idan kuka yi rantsuwa, ku kiyaye rantsuwar ku. An gane wannan shi ma? Na uku shine kafarar idan mutum ya afka wa matarsa da azumi. Akwai bambanci, akwai fata wanda ake ta yaɗawa Ta Albani, dama mutane suna yankowa, sai ga an yaɗa wai wanda ya fitar da mani a jikinsa da azumi ta wata hanya ba jima'i ba, azuminsa yana nan. Wannan ba daidai ba ne, ba abin nan ba fatawa ce ingantacciya ba. An gane ko? An yanke fatawar ne. Mutane suna ruɗuwa masu istimna'i cewa wanda ya wannan wai kawai ya ci gaba da azuminsa, azuminsa ba abin da ya same shi. Wannan kuskure ne fa, kuskure ne, ba haka fatawar take ba. Suna yanko abin na Albani Zaria marigayi, Allah ji kansa, suna ta yaɗa bidiyansa. Istimna'i a malamai wanda malamai sun ba da fatawa cewa wanda ya yi a lokacin azumi da rana, kaga ba ta hanyar jima'i ba ne, har ya fitar da janaba a jikinsa, to na hukuncin sa Malikiya su suka ce sai ya yi kafara azumi kwana 61 zai, sai ya yi kafara azumi ta guda wata 2 a jere da kuma rama wannan azumi. A Malikiya haka yake ko istimna'i. A sauran mazhabobi su kuma suka ce a'a, azuminsa ya karye ne wannan ranar, iya shi zai rama sannan ya istighfari, ya istighfari. Saboda shi ba a kafara sai ta hanyar jima'i ake kafara. Duba da wancan mutumin wata rana ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halaktu ko waqatu imra'ati wa ana sa'im, ya ce na halaka ya ma'aikin Allah, na afka matata da rana da azumi. Ya ce me halaka ka? Sai ya faɗi wannan. Sai ya ce to abin da ake so da kai, zaka samu baiwa da zaka iya ‘yanta ta a matsayin kafara abin da kai jima'i da kai da matarka da rana ko da safe a lokacin azumi, ka je ka yanta baiwa shine kafara ka. Yace ai bai da ita. Sai ya ce to zaka iya yin azumin wata 2 a jere? Ya ce a'a, ba zai iya ba. An gane? Zaka iya ciyar da miskinai kaza? Nan ma ya ce ba zai iya ba. To sai ya zauna. To da ya zauna sai aka kawo wani dabino a wani ma'auni. Sai manzo Allah ya ce karɓi wannan, to ka je kai sadaka da shi a madadin wancan. Sai ya ce ai ni ma mabukaci ne, iyalai na na baro su cikin buƙata. Sai manzo Allah ya murmushi ko hatta badat an yabu, har sai da cikarsa ta bayyana. Sai ya ce to at'imu ahlak, je ka ciyar da iyalanka shi. Kaga shi an masa afuwa ko? Shi a wancan lokacin a masa afuwa kenan. Amma wanda ya yi a yanzu, ko dai yanta baiwa, ko kuma ya azumin wata 2 a jere sannan ya rama azumin, ko kuma ya ciyar da miskinai guda 60 sannan ya rama azumin. An fahimta? Irin wannan kenan ta hanyar jima'i, duk wanda ya kusanci matarsa ta hanyar jima'i to sai ya yi kafara, dole ne sai ya yi kafara sannan ya rama wannan azumin. Amma wata hanyar ba wannan ba, da yawa jumhurin malamai suka tafi akan iya guda ɗayan zai rama, sannan kuma ya nemi istighfari, ya ta istighfari wajen Allah subhanahu wata'ala akan wannan saƙon da yi, inda rana ne ko da safi. Amma dare ne wannan dama kaga an sha ruwa. An fahimta ko? To da sai a kiyaye. To wannan shine a mujadala da kuma zihari da muke ta magana. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Aka ce lalle Allah ya ji wannan muhawara taku tsakaninka ya ma'aikin Allah da ita wannan mata Khawla bintu Sa'alaba game da shi mijinta wancan bawan Allah da aka ba da labarinsa. To sai aka ce wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'un basir. Lalle Allah mai ji ne kuma mai gani ne. To sai aka koma allazina yuzahiruna minkum min nisa'i, waɗanda suka yi zihari daga cikin ku ga matansu. A gane? Ake magana ga muminai kenan. Baya da shi wancan da aka ba da hukunci, sai aka ce ga irin hukuncin da in aka samu ɗaya daga cikin ku muminai, wani ɗaya daga cikin ku yau matarsa zihari, irin kwatanta matarsa ɗin nan da wacce ta haramta. Domin zihari an yanko daga zahar ne baya. A lokacin jahiliya ɗaya daga cikinsu ina iya yi wa matarsa zihari, ya ce matarsa kamar bayan mahaifiyarsa ne a haramci. An gane? Amma a shari'a kuma duk wani gaba da take jikin mace in ka siffanta ta da na mahaifiyarka ko ƴarka ko ƙanwa ko yayi, ba sai lai baya ba.
Kamar da na faɗa ɗazu, ko hannu ko baya ko kafa ko fuska ko waye, duk a shari'a ya shiga cikin wannan. To ziharin jahiliya a da su saki ne, in mutum ya ce matarsa bayan ta kaman bayan mahaifiyarsa yake a gare shi a haramci, to a take nan sai a ce ya sake ta kawai, shikenan sun rabu. To sai musulunci ya zo ya sauƙi ga ita wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka sanya cewa shi zahari yana da kafara, ba saki ba ne. Idan mutum ya yi wa matarsa irin wannan zihari, to lallai zai iya yin kafara a ci gaba da zama, tun da dama ba sakin ba ne. An gane? Ya zo a cikin ruwayar Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mutum ya kasance yana cewa matarsa a lokacin jahiliya, ke a gare ni kamar bayan mahaifiyata kike a haramci, kin haramta a gare ni. Farkon wanda ya fara yin zihari, inji Ibn Abbas, a musulunci shine Aus bin Samit, shi wancan bawan Allah mijin Khawla bintu Sa'laba, shine wanda ya fara yin zihari, wanda ta kasance a ƙarƙashinsa a matsayin matarsa, kuma a ibnata ammi lahu ne, ‘yar amminsa ce ita Khawla bintu Sa'laba. To sai mata zihari a wannan lokaci, to sai aka umarci shiga abin da zai yi. Har muka ji wacce ruwaya, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza. To shine qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami. Allazina yuzahiruna minkum min nisaihim, waɗanda suka yi zahari, suke yin zihari ga matansu daga cikin ku muminai, summa ya'uduna lima qalu, sannan sai suka dawo game da abin da suka faɗa, suka yi nadama kenan game da wannan ziharin, suna so su dawo a ci gaba da kusanta. Fa tahriru raqabatin, to za su yanta baiwa, min qabli an yatamassa, kafin su shafi juna miji da mata, kafin su kusanci juna kenan. A nan ana nufin raƙaba kawai, ba ambaci raƙabatin mumina ba ko kawai raƙaba aka ce. Faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, wanda bai samu bai wanda zai yanta ba, to ya azumin wata 2 a jere a jere ba tare da ya yanke su ba. To sai bayan an gaya mata ita Sa'alaba bintu a wannan Khawla bintu Sa'alaba, da aka ce je yan ta baiwa, ta ce bai da baiwa. Aka ce to je ya azumi na wata 2 a jere, ta ce wallahi ya ma'aikin Allah, ai a rana annahu la yashrabu fil yawmi salasa marrat da za basaru, idan bai sha ruwa sau uku a rana ba, ai sai idan sa ya ga makanci, daina gani yake saboda rauni. Inda bai sha da rana ba, bai sha da safe ba, bai sha da daddare ba, to yana shiga wani hayyaci, yana fita daga hayyacinsa, yana shiga wani yanayi mummuna. Ta ce ya ma'aikin Allah, yana da rauni, mutum ne tsoho. Sai aka ce faman lam yajid fasiyam, ma'ana faman lam yastati fa idamu 60 miskina, wanda bai sami ikon yin azumin ba, to ya ciyar da miskinai guda 60. Ta ce ina zai samu wannan? Ai bai da shi, ba abin da zai iya samu na miskini, ballantana ma ya ciyar. Daga baya shine aka yi masa wannan ko afuwa, amma sai aka ba da hukuncin wanda za su irin wannan daga cikin mumine ga irin hukuncinsu, ko da wani ya saki bakinsa ya kubuce ya yi irin wannan, to ga hukuncinsa. To shine a allazina zahiruna minkum min nisa'i. A wata ruwaya aka ce masa zaka samu baiwa da zaka yanta kafin ka kusanci matarka? Ya ce a'a. Aka ce to zaka iya yin azumi na wata 2 a jere? Ya ce wallahi na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, ni mutum ne lam akul marataini wa salas ya kadu an ya ashuwa basari, idan ban ci abinci sau biyu ba ko sau uku a rana, kusan makancewa nake, ido na sai ya tafi a ranar, rauni nake, sai na daina gani. To sai aka ce to za ka iya ciyar da miskinai guda 60? Ya ce a'a, sai dai in ka taimake ni ya ma'aikin Allah. To shine a waccan ruwa sai aka ce sai manzo Allah ya taimake shi, ya ba shi wani abu Da kuma ita matarsa sai aka haɗa, kuma ya je ya ciyar da wannan miskinin da aka ce ya ciyar. Kaga dai yayi kafara kenan, ba a bar shi haka ba. To shine sai ake kira ga sauran mu'minai, allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim summa ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Dole kai wannan. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, shi ma min qabli an yatamassa. Wanda bai sami iko ba na yamta baiwa, to ya azumin wata 2 a jere kafin ya koma ya ci gaba da kusantar matarsa. Sai aka ce na ƙarshe, faman lam yastati fa id'amu 60 miskina. Wanda bai sami ikon duk waɗancan abubuwan gaba ɗaya ba, to ya je ya ciyar da miskinai guda nawa? Guda 60. A can farko da aka ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahati, da suke jihari ga matansu daga cikinku, wanda su ɗin ba iyayensu ba ne, ba iyayensu ba ne mata. In ummahatum illa allai waladnahum, kadai iyayensu mata su ne wanda suka tsugunna suka haife su, su ne iyayensu mata. Saboda haka waɗannan matan naku ba zai taɓa kasancewa don kun faɗa da baki wai su zamto iyayenku ba ne. A'a, ba zai zamto haka ba. Sai aka ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, sun kasance suna faɗar zance wanda yake abin kyama, munkaran min alqawli kenan, zance wanda yake abin kyama daga cikin zancen da suke faɗa, wa zuran, da kuma ƙarya. Domin ai matarsu ba mahaifiyarsu bace ko, sun kwatanta ta, sun faɗi abin zance wanda yake abin kyama da kuma ƙarya, kalaman fahishan batilan, zance na alfasha da kuma wanda yake ba na daidai ba. Su ya ka ce wa inna Allaha la afuwun ghafur, lallai Allah mai afuwa ne kuma mai gafara ne ga wanda suka yi a lokacin jahiliya irin wannan ɗin, da kuma ma waɗanda a yanzu bayan musulunci ɗin harshensa ya kuɓuce sai ya kwatanta matarsa ya faɗa mata irin wannan magana ɗin. To saboda haka Allah zai yi masa afuwa in ya bi wannan matakai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To shine wa inna Allah la afuwun ghafur, lallai Allah mai afuwa ne kuma mai gafara ne. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin mu'mina, fatahriru raqabatin, kai a nan ba mu'mina, wanda suka yi zahari ga matansu daga cikin ku sannan suka dawo, suka dawo. Ma huwa summa ya'uduna, menene summa ya'uduna? Wasu daga cikin malamai suka ce an ya'udu ila aljima'i kenan, an yi azama alaihi fala tahillu lahu hatta yukaffira bi hadhihi kafara. Ana nufin suka dawo domin su yi jima'i da matansu ko suka yi nufin za su yi, to matar ba ta halatta a gare shi har sai yayi waɗannan kafara da aka faɗa, ko dai yayi wannan ko wannan ko wannan. Summa ya'uduna kenan, shine ake nufin wallazina yuzahiruna min nisa'ihim summa ya'uduna lima qalu, waɗanda suka yi zihari ga matansu sannan suka dawo daga abin da suka faɗa. Wasu malamai sun mai ya'uduna yuriduna an ya'udu fil jima'i allazi harramuhu ala anfusihim, ma'ana sun yi nufin za su dawo zuwa ga ci gaba da yin jima'i wanda su suka haramta wa kansu da karan kansu. To shine sun mai ya'uduna lima qalu. To sai aka ci fata hariru raqabatin min qabli ayyata masa, sai sun yanta baiwa kafin su ma'ana su kusanci juna, su shafi juna, miji da matan. Almasu shine annika, aljima'. Laysa lahu an yaqbilaha wala yamussaha hatta yukaffir. Ba shi da damar da zai kusance ta ko ya shafe ta har sai yayi kafara. To akwai hadisin Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu cewa wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na yi zihari ga matata. To amma matsalar da aka samu bayan na yi ziharin sai na je na afka mata kafin ne ka fara ko. To menene hukuncin wannan? Ka yi zihari ka kwatanta ta da ɗaya daga cikin wanda suka haramta a gare ka, to kuma kafin ka fara sai ka sake afka mata ita wannan matan. Malamai suka ce hukunci shine kafara ɗaya zai yi, guda ɗayan zai yi, ya zaɓi dai wancan matakan kowanne ba tare da Ya yi wata kafara guda biyu ba, shine hukuncinsa. To shi ma ya ce a lokacin da ya zo wajen manzo Allah ya ce, ai ya ma'aikin Allah, ya afka matarsa bayan ya yi mata zihari, kwalliyar da ta yi hasken wata ya haska ta, saboda haka sai ya afka mata. To sai ya ce, shin hatta ta malama a kakka, ma'ana me yasa baka aikata abin da Allah ya umarce ka ba? Ai ba haka ya kamata ka yi ba, ka je ka yi wancan kafarin da aka ce ka yi. To amma malamai suka ce a nan sai aka ba da hukuncin cewa a fikihu bai umarce shi da yin kafara ba face guda ɗaya, duk da ya yi wancan, shine hukuncinsa. To shine fata hadiru raqabatin, ya yanta baiwa wacce take yantawa cikakkiya kafin ya kusanci matarsa, ya ci gaba da kusantarta. An gane? Min qabli an yata masa, faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. To sai aka ce wanda bai samu ba, baiwa kenan, to sai ya azumin wata 2 a jere, min qabli an yata masa, shi ma kafin ya kusanci matarsa ko kafin su kusanci juna shi da matar. Faman lam yastati', wanda bai sami ikon kafara ba, bai sami ikon yin azumi ba, fa idamu sittina miskinan, to ya ciyar da miskinai guda na guda 60. Zalika litu'minu billahi wa rasuli, hakan ya kasance ne domin ku yi imani da Allah da manzansa a cikin abin da muka shar'anta. Wa tilka hududullah, aka ce wannan iyakokin Allah ne a cikin abin da aka haramta muku, ka ku ƙetara su. Shine wa tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne, ka ku yi kaza, ka ku yi kaza. Domin an ce ala wa inna likulli malikin hima, ala inna himallahi maharimuhu. Haka maza Allah yake cewa sallallahu saurara, kowane sarki yana da iyakoki da dokoki. Iyakokin Allah shine abin da Allah ya haramta, za a ce tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Waɗannan iyakokin Allah ne, ka ku ƙetara su. Wannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su. Kamar zina, aka ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Ita kuma giya da aka ce la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah kuna maye a lokacin da giya take halal. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Da giya halal ce, sai ka sha ta bayan asuba, an je in aka yi sallah asuba sai ka sha giya kafin azahar ta sake ka. Da azahar ma an ka so ka sha sai ka sha kafin la'asar ta sake ka. Haka aka ci. Can kuma aka tambaya, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Aka ci suna tambayar ka game da giya da caca, aka ce a cikin sa akwai ismun kabir wa manafi'u lin nas, akwai sabo mai girma amma da dan amfani ga mutane, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima, amma kuma sabon nasu ya fi girma fiye da amfanin su. Da ƙarshe sai aka saukar a Ma'ida, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal menene, innamal khamru wal ansabu wal azlamu rijsun min ajli min amali shaytan ko fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kaga innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam da aka faɗa, giya da caca da azlam ko shine aka faɗa a can, wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Wal ansaf duk wani gurabe ne da suke bauta a wajen, da suke rantsuwa da su, kuma shine inda ake yankawa gumaka dabbobi a wajen. Ko kuma wasu malamai sai ansab azlam su ne tukwanan da ake zuba giya da su din ake zuba giya a su, duk haramun ne, fajitani buhu la'allakum tuflihuna. Kaga ana aka ce tilka hududullahi wa tilka hududullah na.
Nan kuma akwai yanayin da yanzu kawai za su fito in suka ga bishiya haka. In tsuntsu yana kai, in yayi hagu ranar sa'a ce, in kuma
Wannan atasha'um ne, atasha'um ne ake magana ko addiyaratu kenan, addiyaratu kake magana, shine ake sai masa atasha'um, shi'umci. Shine mutum in zai yi tafiya da safe Ko zai yi wani waje yana neman sa'a, to sai ya je ya samu bishiya da tsuntsaye a kai, sai ya tarwatsa su. In suka yi dama akwai alkhairi, in suka yi hagu ba alkhairi, in suka yi gabas akwai alkhairi, in suka yi kaza. Shine atiyaratu kake magana, ka gane ko? Atiyaratu shirkun. Manzo Allah ya ce canfi shirka ne. Ka canfa wani abu, ko ka ce kana fitowa da safe ka haɗu da mai ido ɗaya ko makaho, to ba sa'a fita yau, ba sa'a, wani shari zai same ka, duk canfi ne. Ko a ce kana fitowa ka haɗu da mujiya, ko shi ma duk canfi ne. Ko a ce algul shine fatalwa, ko da ana wannan magana fatalwa ɗin, ko shi ma duk canfin mutane ne, ba fatalwa. Sai dai shaidanu su tsorata ka a siffar wanda ya mutu. Amma fatalwa, a ce wai mutum ya mutu yana fatalwa, a babu wani a Islam, a musulunci. Sai dai shaidanu su zo su firgita mutum, ya su dinga masa gizo ko su dinga firgita haka. Ba wai fatalwa yake maka wasu, a ce to in mutum maganin fatalwa zai sa wasu, ko ya dinga sa kayan wanda ya mutum, ko ya daura wai. Da haka ake a lokacin jahiliya. Aka ce babu gol a musulunci, babu fatalwa. An fahimta? To shine wa tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne. Walil kafirina azabun alim, ga kafirai suna da azaba mai raɗaɗi idan ba su imani ba, sun lizimci hukunce-hukunce na shari'a ta musulunci. To wannan shine walil kafirina azabun alim. A cikin wannan a farkon sura, kaga an gaya maka wasu hukunce-hukunce na auratayya, zamantakewa auratayya, wanda mun karanta suratul Talaq ita ma da duk abin da yake ciki na saki da kome da raj'i, ko annika wa talaq wa raj'i, duk mun ji wannan. To akwai a suratul Nisa, ita ma duk za mu zo a cikin tafsiri na mako da muke, za mu ji hukunce-hukuncen suratul Nisa'i da abin da ta kunsa, saboda abu ne mai sarƙaƙiya. To shi yasa ita waccan Talaq ake ce mata suratul Nisa'in sugura, ko ma'ana suratul Nisa karama, saboda ai tare take da wannan. Ka haɗa wancan suratul Talaq da suratul Nisa, sai ka samu kunce-kunce na mata. Da kuma ita wannan din, ita ma suratul Mujadala, ai akwai hukuncin auratayya a ciki, kamar yadda ita wannan Khawla bint Salaba ta zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi bayanin hukuncin zihari. Akwai zihari, akwai ila'i, akwai li'ani, ko duk kun karanta a cikin fiqh. Me li'ani? Ai mun ji ila'i yanzu. Me li'ani? Duk ba kun karanta abu da akan ba akwai ba ko li'ani? Eh, ba rantsuwa ba. Mutum ya jefi matarsa da me, ko ya kore ɗan da ta haifa, ko ba suratul Nur ta yi magana ba? A cikin suratul Nur farko aka ce arba shahada, ko da aka yi menene suratul anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatun bayyinatin la'allakum tadhakkarun, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wa la ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minin. Azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurima zalika alal mu'min. To sai aka ce wallazina yarmuna musana wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin wal khamisatu anna ghadaba Allahi alayha in kana min as-sadiqin. Ai shine li'ani, shine mutum kamar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum sai ya kawo ƙara wajen matarsa, a wajen ya kawo ƙarar matarsa wajen manzon Allah, sai ya ce matata ta haifi yaro baki, ga mu kuma Larabawa ne, ta yaya za ta je ta haifi wannan bakin yaro? Ai zina ta yi. Sai manzon Allah ya kirawo shi, ba aya ba hadisi, cikin hikima sai ya ce kana da raƙuma? Sai ya ce eh. To a cikin su wani kala ne? Sai ya ce akwai farare, akwai jajaye, akwai baƙaƙe. Sai ya ce to ta yaya suka samu wannan baki? Sai ya ce ta iya wannan naso ne na tsatso ya same su, tunda ai ba zuwa ya siyo a kasuwa ya siyo bakin ba, ya siyo farin, ya siyo kago. Sai ya ce to shi ma ta iya wannan tsatson danginsa ne za a samu can kakanninsa akwai baki na uwa ko na mahaifi. Sai aka raba gaddama shikenan, aka raba gaddama shikenan. Kaga wannan an yi solving kenan ko? Amma akwai wanda ya zo sai ya jefe ta, ya ce ɗan da ta haifa ba nasa ba ne. Sai aka ce to abin da ake so da ku, ku yi sulhu.
Idan ba za ku yi sulhu ba, za a fara da namijin, sai ya zo ya arba'a shahadatin, ya shaida da Allah cewa wannan yaron da matarsa ta haifa ba ɗansa ba ne, har sau huɗu. A na hudun, a na biyar ɗin sai ce Allah ya la'anci shi in ya kasance ƙarya yake yi, ita ce mai gaskiya. An gane? Shine li'ani ɗin. Sannan kuma ita ma sai a zo da mata a karo na biyu, sai ta ce wannan ɗan idan ƙarya take ba nasa ba ne, bayan ta yi shaida guda huɗu, a na biyar sai ta ce fushin Allah ya tabbata a gare ta in shi ne mai gaskiya, ita ce ta yi ƙarya. To daga nan sai a raba tsakaninsu, shine li'ani. An gane? Na wannan mubahala kenan ko? Mubahala a li'ani a ɓangaren aurata ake da aka ce a can suratul Ali Imran da aka ce ko fa qul nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wannan tsine ne yake shine akan wani abu da kuke tattaunawa ko kuke musu a kansa, waye mai gaskiya, waye mai kaza. In ya kai ga sai an yi tsinuwa, sai ku kira matanku da matansu da 'ya'yanku da 'ya'yansu ko da kawunanku da ka, sai a zo a haɗu. Maza Allah ya nema su yi suka ki, sai a ce summa nabtahil, sai mu tsine ne biya, fa naj'al la'natallahi 'alal kazibi, sai ce la'anta Allah ta tabbata ga mai ƙarya a wannan al'amar, da mai ƙarya ta tabbata a kansu. An gane? To a kotu ma ana yin rantsuwa ai. Idan mutum ya zo ya da'awar wani abu nasa ne na ƙarya, to sai a ce za ku yi da mai da'awar da wanda ya kai ƙarar, ku zo ku rantse wannan abun naka ne, kai ka rantse naka ne, shi kuma ya rantse ba nasa ba ne, sai ku dafa ku yi rantsuwa da Alƙur'ani. Da yawa an samu irin wannan kuma ba sa tsawon rayuwa, wanda za ga an rantse. Akwai wani bawan Allah da ya zo ya rantsuwa da a kotu, aka je kotu, ya wannan ya faru fa akan wata gona ce ta gado da za a raba wa ɗan uwansa, shi ne babban su. Saboda haka sai ya zo ya ce duk ai nasa ne gaba ɗaya, sai dai ɗan wani waje kaɗan ya nuna, ya ce iya wannan su ne na sauran magadan. Aka kai kotu, sai ya nemo wata mata tsohuwa ta zamto shaida, ya nemo wasu mutane tsofaffi su ma su zo su shaida a kotu ta ƙarya, sannan ya nemo wani mutum a matsayin ɗan wannan mamacin na wata matar can da shi ma ya zo ya ce ai ɗansa. Duk suka zo suka ba da shaida, suka yi rantsuwa akan ƙarya, suka ba da shaida, suka rantse da Ƙur'ani, shi ma ya zo ya rantsuwa da Ƙur'ani akan ƙarya. Suna fita, wannan mutum ya fara guda, shikenan ko kwana biyu ba wannan ya faru. Su ma ta dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, wannan bayan sati ɗaya, wannan bayan kaza, duk sai da suka mutu akan ƙarya. Saboda Ƙur'ani ba wasa ba ne, la'anta ba ƙarya ba ne, ba abun wasa ba ne. Ya janye wannan rantsuwar tasa? To in ya san zai nadama, ya janye tun ka rantsuwar ma. Na. Eh, sai ya zo ya nemi tuba ko na tsakanin shi wannan mutum, ya da masa da haƙƙinsa tukuna, na haƙƙi ne, sannan ya nemi gafara Allah subhanahu wa ta'ala fara daga gazarsa ba ko ita wannan rantsuwa din. An gane? To shine wa tilka hududullah, waɗannan iyakokin Allah ne, walil kafirina azabun alim, kafirai suna da azaba mai raɗaɗi. Lokaci ya riga ya cin mana, akwai ƙarin bayani na da za mu ɗora a wannan sura mai albarka insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe za mu ɗora. Abin da na faɗa daidai Allah kuma Allah da ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai Allah ya ji gansu, Allah ya masu rahama, ya sa aljanna mako musu. Mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ki da yake ta faruwa Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahim. Duk wasu makirai da wanda suke masu kulla shari ga al'ummar musulunci da musulmai Allah ka yi mana maganin su, Allah ka rusa su, Allah ka daidaita su bi rahmatika ya arhamar rahim, ya jabbar ya qahar bi rahmatika ya arhamar rahim. Sannan azumi da muke gabatarwa, wanda muka yi da wanda za mu yi da wanda muke yi, Allah ka karɓa mana azumin mu da sallolin mu da addu'o'in mu da ibadun mu da wannan wata mai albarka. Allah ka yanta mu daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka, mu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.